Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Alex yake cewa, ko fita zan yi da Sultan mota ɗaya muke shiga balle ke karan kaɗa miya. Nan ma haka ya ƙara ƙule ta har tana jin kamar ta shaƙe shi, ya yi shiru. Ko da yake ba laifin shi ba ne, da ita ta auri Sultan bai isa ya faɗa mata magana son shi ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ingila. Bayan kwana 2 abubuwa da yawa sun faru, ciki har da shirye-shiryen dawowa Najeriya da Nihal da Sultan suke. Yau ma bayan Nihal ta yi wanka, ta yi gayanta cikin jeans da pink t-shirt and black jacket. Kamar yadda ta saba, Sultan ya kwashe ta zuwa wani babban shopping mall don ta yi ma 'yan gida tsaraba. Sun kwashi kaya sosai, abin har mamaki yake ba Nihal yadda Sultan baya jin kuɗin shi ko kaɗan. Duk abin da Nihal ta ɗauka sai dai Sultan ya ƙara. Hatta Basmar da ke da ciki Nihal bata manta da cikin ba. Haka ta dinga lodo kayan babies, Sultan kuwa ya zage sai tsokanar ta yake, yana cewa idan za ta ɗauka ta ɗau biyu saboda ita ma ta yi tsaraba. Sai dai Nihal ta yi murmushi. Minal da Nawara ma sai da ta kwasar musu tsaraba, a cewar ta idan sun je musu bisin ta basu. Har da Nana ma ta ɗaukarwa. Bayan sun gama shopping suka wuce park, sun daɗe suna ta zuba soyayya su. Haka Nihal ta hau lilo mai juyawa tana dariya, tana ɗaukar ta hotuna. Tana ta fuska alamun na wasa, tana sa Sultan dariya. Sun ɓata lokaci sosai a Ingila, yau saura kwana ɗaya su dawo Najeriya. A gajiyar liƙis suka dawo gida, samun kujera Nihal ta yi ta faɗa tana cewa wash walai na gaji. Nihal ta faɗa tana lumshe ido. Zaunawa Sultan ya yi ya ɗaura ƙafar Nihal a cinyarsa, ya fara mata tausa. Duk yadda ta so ta hana shi yaƙi bari, dole ta haƙura yana yi mata tausa har bacci ya fara ɗaukanta. Sanye da bathrobe suka fito, Nihal sai shagwaɓa take zuba Sultan. Lotion ya ɗauka ya shafa mata tare da bata light night dress ta saka. Haka suka gama shiryawa, sannan Sultan ya ɗauko wayarsa ya kira Mom da mai martaba ya shaida musu gobe za su dawo Najeriya. Mom ta yi murna da jin haka sosai ta ce, Allah ya kiyaye hanya ya dawo min da ku lafiya. Dan ba ƙaramin kewarsu take ba. Suna gama wayar ya kira Ammi ya faɗa mata, sai murna take tana cewa ta yi missing nasu, Allah ya dawo da su lafiya. Washe gari da daddare jirgin su Sultan ya tashi zuwa Najeriya, sai dai mu ce Allah ya kai su lafiya. Bayan da ke ta kai kawo da gyare-gyaren tarbar Sultan da Nihal, dan Ammi ta ce yadda sa kwana 2 ba sa gida dole a yi abin da zai ƙayatar da su. Wani kayan ciye-ciye lashe-lashe Ammi ta sa an yi musu. Mamma ba a bar ta a baya ba, don sawa ta yi aka canza wasu Nihal ɗin kayan fat nasu gaba ɗaya. Kowa hakan murnar dawowarsu yake yi, kar ma a ce fadawa da Sultan yake musu duk sanda zai fita. Nazili ce ta fito daga ɗakinta tana sanye da gown brown ne kamar bubu, hannunta ɗaya na riƙe da kwaf na kofi. Yau zuciyarta fes ganin cewa kasuwancin na tafiya yadda ya kamata, kuɗi na shigo mata kowane lungu, kowane lokaci kuma. Kiristai ta ja ta tsaya tana kallon bayin da ke kai kawo a falon Ami, ko ba a faɗa mata ba da alama ta nuna baƙi za su yi. Zama Nazili ta yi saman one seater tana shan kofi tana cewa Ami da ke zaune. Dara na mata tausa, hala baƙi za mu yi masu muhimmanci. Murmushi Ammi ta ce a bar ƙaunata, za ki da labarin cewa yau ɗan gaban goshina zai dawo shi da Sultana. Shi yasa na bada umarnin a yi duk abin da zai burge su. Taɓa baki Nazili ta yi ta ce, kuna ƙoƙarin ganin kun burge su. To su me suke yi don su ga cewa sun burge ku? Matar da har yanzu kusan shekara nawa da aure amma ko ɓari ba ta taɓa yi ba. Ko ba komai, mai martaba zai so ya ga 'ya'yan Sultan da jikokinsa, jininsa. Amma ya yi shiru saboda kar ya ɓata miki rai. Ammi gaba ɗaya kin runtse ido, ba kya ganin aibin yarinyar nan. Mu kanmu muna son mu ga jinin Sultan a cikin gidan nan. Da tana haihuwa da yanzu da jikan mai martaba za su dawo. Yana yawo cikin gida yana wasan shi. Lokacin ke kuma zaki bada umarnin a yi abin da zai burge su. Nazili ta faɗa tana kallon Ami wadda hankalinta bai taɓa kai nan ba sai yau da Nazili ta faɗa mata.
Jikinta ne ya yi sanyi, idan bata manta ba yau shekara 3 da aurensu da 'yan watanni, amma ko ɓari Nihal ba ta taɓa yi ba. Ganin yadda Ammi ta yi suku-suku ya sa Nazli murmushin mugunta ta ce, "Ammi, kin yi shiru, ba komai a bar ƙaunata. Ammi, ya kamata ki zaunar da Sultan ki ji lafiyar matarsa. Ga Basman nan yanzu ciki ne gare ta na kusan wata 4, da yake ita ɗin mai tushe ce, ba yawo ta gama a titi ba aka ɗaura mata aure da wani. Ƙila ma ta gama." Nazli, ya isa haka, Ammi ta faɗa tare da barin falon, don kalaman Nazli sun sosa mata zuciya. Nazli kuwa daɗi ne ya lulluɓe ta ganin cewa Ammi za ta saurare ta. Ko ba yau ba sai ta tusa mata tsanar Nihal, sai ta nuna wa mutanen gidan cewa Nihal ɗin ce ba ta haihuwa, saura ta samu mom ta ɗaura ta akan layi. Shi umman murmushi Nazli ta sake tana fatan samun nasara. Gimbiya Zare ta sa Asad gaba tana kumfar baki, "Yanzu saboda Allah, san rayuwar da ka zuba a kanka kenan, ka gwammace ka watsa wa mahaifiyarka ƙasa a ido. Ka dai san kanka da ni, ko fatnawa baka zuwa, ai da ba haka kake ba, yanzu saboda ka mai da kanka mara amfani, shine sai ka zauna ƙaton kafir ya ɗauke ka da mari kana tsaye baka ce komai ba, har ya fasa ma baki. Wallahi ka bani kunya son, duk abin da nake dan sama ma farin ciki nake ba ka gani, lokaci ɗaya ka watsa min ƙasa a ido. Muna nan da kai zaka zo ka neme ni, in dai ni ce. Yau Sultan zai dawo, idan ka ga irin tarbar da za a masa zaka sha mamaki. Zaka iya faɗa min ranar da kai tafiya ka dawo aka maka tarba, aka gyara gida saboda ka dawo?" Mommy, please, ki daina wannan maganar. To me idan an tarbe shi? Yayana ne zai dawo, kuma magajin gari, kuma Alex ɗin nan da kika taɓa maganarsa, kin ce masa kafiri, ya riga da ya musulunta, ki daina kiransa da kafiri. Marin da Ahmad ya min na cancanta a min abin da ya fi haka ma. Da Gimbiya Zalila ke kallon Ashad ta ce, "Ai ba za ka taɓa gane abin da nake faɗa maka ba, tunda ka riga ka canza, ka tashi daga Ashad ɗin da na sani. Canjin da na yi shine ya fi daidai a rayuwata, and ina son rayuwata akan haka mami. Idan kina so mu shiryu, ki ɗauke idanuwanki kan yaya." Takaici ne ya hana Gimbiya Jalila magana, ta fice daga fat ɗin Asad jiki a mace. Misalin ƙarfe 2 na yamma jirgin su Nihal ya sauka a Najeriya, kai tsaye motocinsu da ke fake zaman jiran suka nufa suka shiga don zuwa gida. A harabar gida motocin Sultan suka faka, a hankali suka fito yana maƙale da hannun Nihal. Murmushi Nihal ta saki tana kallon ginin bayan da ke compound, zubewa suka yi suna kwasar gaisuwa da kirari. Fadawa suka shiga zuba wa Sultan, wanda zai shaida maka 'yan gidan Sultan ya dawo da gimbiyarsa. Ammi da ke falo sai washe baki take cikin murna da jin daɗi. Ammi da Mum suka fito suka rungume suna nuna musu tsantsar farin cikin su. Kiss Sultan ya sakar wa a kuma tare da Ammi. Basmar da cikinta ya ɗan fito ta rugo ta rungume Nihal suna murnar ganin juna reshe gamo. Ammar ko saitin kunnen Basmal ya matso ya ce, "Hone ki ba a hankali, karki wahala min da baby." Turo ɗan ƙaramin bakinta Basmal ta yi. Ta ja hannun Nihal gaba ɗaya suka ɗunguma ciki. Fatina suka wuce don watsa ruwa kafin su fito main falo. Lalacewa Nihal tana kallon sauyin da aka na musu na fat ɗinsu. Komai na fat ɗin an canza, ba ƙaramin kyau fat ɗin ya ƙara mata ba. Bayan sun yi wanka sun shirya suka wuce main falo, lokacin da suka isa kowa ya hallara. Nan suka ci abinci cikin jin daɗi. Mom sai nan take da Nihal, har Sultan na cewa Mom bata yi missing nashi ba. Abba ne kawai ya missing nashi, Gimbiya Zalila kuwa sai faman taɓa baki take. Bayan sun ci sun ƙoshi, Nihal ta buɗe tsaraba tana ba kowa nashi tsarabar. Basmal ta so ta fita kowa saboda har baby aka siya wa kaya. Godiya sosai Basmal ta yi nunawa da jin daɗinta. Har su Abba da Waziri ta yi musu tsaraba, hatta mai martaba sai da ta miki tsaraba kuma ya ji daɗin kyautarta sosai har ya mata sa'awar albarka. Wata jaka Nihal ta ɗauko ta shopping, ko ba faɗa ba ka san kyautar ta ce ta musamman ta bawa Nazli. Ƙere Nazli ce tana kallon Nihal, ganin idanun mutane na kan ta yasa Nazli amsa tana yaƙi. Sultan ne zaune a gadon saman resting chair, shi da Ammar da Ahmad suna ta shan fira yaushe gamo. Sai ga Asad ya zo wajen kai sunkuye dan bai ma san ta ina zai fara ba. Ganin haka ya sa Ammar da Ahmad ba su guri don su tattauna da ɗan uwan nashi tunda sun san kwanan zancen. Asad ya ce, "Yaya?" cikin murya mai rauni. Nuna masa gurin zama Sultan ya zauna. Asad ya ci gaba da cewa, "Yaya, na san na ma laifi. Ba lalle ka sake yarda da ni ba a matsayin ƙaninka ba. Na aikata maka laifin da zai yi wuya ka yafe min kwata-kwata, baka yi sa'ar samun ɗan uwa kamata ba. Na roƙe ka ka yafe min yaya. Bana so kana faɗa min irin wannan kalaman. Abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya wuce. Ko Ubangiji muna masa laifi ya yafe mana. Na riga da na yafe ma tun ba yau ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ni da ma fata na Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya tsare mu daga sharrin shaiɗan da shiriya mai kyau."
Sultan ya faɗa cikin zolaya. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Asad, ya rungume Sultan tare da sakin kuka yana cewa, Allah na gode maka da ka bani ɗan uwa mai saka sharri da alkhairi. Allah na tuba, na aikata abubuwa. Toshe masa baki Sultan yana girgiza masa kai. Murmushi suka sakar wa junansu, haka Sultan ya rinka jan Asad da fira dan ya saki jikinsa ya maida komai ba komai ba ne. Ya riga da ya wuce. Naziri na shiga bedroom, zagaye ɗaki take rai ɓace. Buɗe jakar hannun ta ciro kwalin da ke cikin jakar, wata haɗaɗɗar gawun ta gani mai shegen tsada da first bag. Cikin masifa Naziri ta ce, amma dai wannan yarinya ta raina ni, har ni za ta sanya da kuɗi ta siya min kaya, sai ka ce ni matsiyaciya ce. ‘Yar takarda ta gani makale jikin kwalin, ɗauka ta yi ta karanta, dunƙule takardar Naziri ta yi cikin ɓacin rai ta ce, zan gwada miki ko ni wace ce Nihal. Almakashi Naziri ta ce Aziza ta bata, ta zauna ta yaga rigar gutsun gutsun, ta maida rigar cikin kwali da ta ciro ta. Ta maida fos ɗin. Azere bata ce ƙara ba, tana tsaye gefe tana takaicin yaga rigar da Gimbiya ta yi. Da ma ita ta bawa ta rage zafi dan ba ƙaramar riga ta wulaƙanta ba, sannan ta fice daga ɗakin. Nihal ce ke takowa tare da bayanta Barira da Yasmin a daidai korido ɗin da zai sara ta da Nihal da fan nasu, ta ji muryar Naziri na cewa, Nihal. Tsayawa Nihal ta yi cak tare da yi ma bayanta alama da hannu su ja gefe. Ƙarasuwa Naziri ta yi ta ce, na ga abin da kika rubuta min, dalili na ya kawo ni nan don na gwada miki na isa. Gyara tsayuwa Nihal ce tana sauraron ta. An faɗa miki kowa matsiyaci ne irin ki? Ke wace ce zaki kwaso wata ƙaramar rigar ki bani? Me aka yi da har zaki ɗauko sutura ki bani? Har ke kin isa ki siya min riga? Ke ce mai buƙatar riga ba ni ba. Ko ina amsar tsaraba bana amsar ta matsiyaci irin ki. Ke mai gare ki ma me zaki bani? Kar ki manta ƙarƙashin wani kike, kuma kuɗinsa kike ci ba naki ba, ba na ubanki ba kuma. Sai abin da Sultan ya ci ya rage yake baki, sannan ki zo ki yi tunƙaho da shi. Kar ki ƙoƙarin ɗauka ki ba almajira irin ki marasa galihu ba. Ba ni ba Gimbiya Naziri. Idan na so yau sai an min kalar rigar da kika bani sau 1000 ba tare da kuɗi na sun yi ciwo ba. Saboda cikin kuɗi na tashi na girma, ba cikin tsiya da talauci ba kamar ke Nihal, ‘'yar gidan matsiyata. Duk maganar da Naziri take yi wa Nihal na sauraron ta, zuciyarta na suya tana ƙara mata ƙwarin gwiwa akan abin da ta yi niyyar aikatawa. Don haka ya fi dacewa da Nazili don su goge rainin da ke tsakaninsu. Kwalin rigar Nazili ta buɗe ta juye wa Nihal a jiki tare da taka post ɗin a ƙafarta ta ce, na fi ƙarfinki ko ta ko'ina gaba da baya, dangin kakaf zan iya ciyar da su da kuɗina har duniya ta tashi. Saboda taron matsiyata aka tara, ko uwarki bata isa ta bani abu na amsa ba, bare ke. Wancan kaya na ɗauka na ba uwarki sai ta amsa, balle kuma sabo. Banza wuya. Fisgo Nazili Nihal ta yi ta ɗauke da mari ji kake ta tas tas ta hagu da dama. Nazili ta kifa ƙasa, Nihal da idanuwanta sun ne zuwa da saboda ɓacin rai. Dafa kumatu Nazili ta tana kallon Nihal, fisgo mata gashi Nihal ta yi ta ƙara ɗauke ta da wani irin marin. Da ƙyar Nazili ta ƙwace kanta daga riƙon da Nihal ta mata, ko kowa ne ya shiga tsakanin Nihal da Nazili. Har Nihal ta samu nasarar kare Nazili a ƙasa, ta bi ta da zaune, ta zaune mata ciki. Cikin ɓacin rai Nihal ta ce, ke ɗin wace ce da zaki zagi iyayena da ƙyale ki? Dukanta Nihal kawai take kamar wadda imani ya fita daga jikinta. Marin fuskar ta Nazili kawai take tana cewa, dama ko baki zo ba, ina sane da ke. An faɗa miki ban san me kike ban san ke kika ƙona min fuska ba. I wish ran da na fita Ammar ya bani da ranar ke ma sai na ƙona taki fuskar na lalata ta. Takalmin ƙafar ta Nihal ta ce ta riƙa kwaɗawa Nazili a fuska tun tana ihu har muryar ta dishashi. Gashi ba motsin kowa bari a kawo mata ɗauki. Aziza da ta biyo sahun Nazili jin ta shiru, abinda ta gani yasa ta zaro ido za ta zunduma ihu, Yasmin da ke bayan ta toshe mata baki. Gam sai zaro ido take tana mutsu mutsu, alama da ido Nihal ta yi mata ta masu Yasmin ɗaukar Aziza suka yi cak suka shige wani ɗaki da ita sai mutsu mutsu take. Miƙewa Nihal ce tana sauke numfashi ta ƙwallo da Nazili wadda ta daɗe da sumewa. Fuskar ta yi kace-kace da jini. Nihal bata damu ba, ɗakin da aka shiga da Aziza ta nufa. Wuta ta cinno a itace ta sa aka toshe wa Aziza baki da tsimma. Yasmin da Bira suka rirriƙe ta gam, nufo da ita itacen Nihal take yi ko a jikinta, saboda alƙawari ta ɗauko kanta sai ta rama ko ba yau ba. Ta banka wa fuskar Aziza wuta, wani ihu ta saki amma saboda bakinta na tashi ba mai ji. Alama Nihal ta musu da ido su fice, ta ragar da ita cikin ɗakin suka fice. Har sun fito Nihal cikin mulki ta ce, ku ɗauki Nazili ku fitar da ita waje ba tare da sanin kowa ba. Sannan Nihal ta wuce fat nata.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.